Tsohon gwamnan jihar Zamfara, Ahmad Sani Yariman Bakura, ya bayyana wasu muhimman abubuwa guda biyu wanda suka haifar da samuwar 'yan bindigar daji a arewacin Najeriya. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon domin jin abubuwa guda biyu da suka haifar da 'yan bindigar daji a arewacin Najeriya. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rawaito, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya yi bayani dalla-dalla akan wasu muhimman abubuwa guda biyu da suka haifar da 'yan bindigar daji a arewacin Najeriya. Yarima ya bayyana haka ne a yayin da yake hira da Channels TV a cikin shirin Politics Today, inda ya fara magana da cewa muhimman abubuwa guda biyu da suka janyo 'yan bindigar daji a arewacin Najeriya, abu na farko shine jahilci, saboda babu wani mai ilimi, Musulmi ko Kirista, Bayahude ko Hindu, da ke cikin hankalinsa kuma yana da aikin yi, bai haɗa hanya da talauci ba, haka kurum ya ɗau makami ya rinƙa kashe mutane. Sai abu na biyu daga cikin abin da Yariman ya lissafa shine talauci, inda ya tabbatar da cewa talauci yana ɗaya daga cikin abin da ya yi wa waɗannan mutane katutu. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.